Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma idan kwata-kwata tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namijin saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne namiji saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna mata yana son ta, sai ta karkata kansa, kai kuma ta yi watsi da kai. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka don ta rabu da wancan, kai wannan sirrin. Ko kuma a'a, saurayi ne kai, kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, kai wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to in sha Allahu ta'ala za ka yi farin ciki mai yawan gaske in sha Allahu. Da shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, kawai dai abin da ake buƙata, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, kai wannan sirrin. To idan ka tashi za ka samu farar takarda, za ka samu tawada. Idan ka samu sosai ka samu iccen lalle. Idan ka samu itacen lalle nan sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi shi a jikin farar takarda, amma da itacen lalle ake rubuta. To za ka ga an buɗe tsakiyar nan. To za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Yauwa, kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi wannan layin da ka yi sai ka ɗauko ta sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka to sai ka kalli kudu. Yauwa, sai ka kalli kudu. Idan ka kalli kudun nan sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin makisina fihi abada." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta izuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin makisina fihi abada 300 kana kallon kudu. Sai ka kalli yamma sai ka yi 300. Sai ka kalli arewa sai ka yi 300. Sai ka kalli gabar sai ka yi 300. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka to ko dama ace irin budurwar taka ba ta son ka ne ma kwata-kwata, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna yanzu in sha Allah.